Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an waye gari lafiya. Maryam Dauda ce tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na safe. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, jiya Litinin ministan tsaron Isra'ila ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ke da ƙungiyar Hamas, amma ya kawar da batun tsagaita wuta. 'Yan tawayen Hutu sun harba makami mai linzami kan wani jirgin ruwa mallakar Amurka jiya Litinin. Haka kuma za a ji cewa an zaɓi Lionel Messi a matsayin gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na FIFA bayan da ya tashi daga wato Paris Saint-Germain zuwa Inter Miami.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a makon da ya gabata 'yan bindiga sun sace mutane da dama tare da kashe wasu a sassan ƙaramar hukumar Bwari da ke Abuja. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana abin da ya sani akan lamarin.
Eh, mutanen da aka kama aka kashe iyalin ba ma ɗaya ba ne, biyu aka kashe. Na Kawu shi ma haka, similar case ne. Shi ma cikin wanda aka kama an saki wasu daga cikinsu cewa su zo su nemi kuɗi, ina ji da ya kai naira miliyan 20 ko kuma fiye da haka. Su mutanen suna gari amma 'ya'yansu da sauran jama'a suna daji.
Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. A ɓangaren rahotanni na musamman da muka fara kawo muku game da cika shekaru 45 da kafa sashen Hausa na Muryar Amurka, za ku ji hirar da Muryar Amurka ta yi da tsohon shugaban Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafe da shirin Tsaka Mai Wuya, wanda ya tattaro ra'ayoyin jama'a 'yan Najeriya akan hukunce-hukuncen da kotun kolin ƙasar ta yanke game da zaɓukan gwamnonin wasu jihohin Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya, ga labaran duniya. Jiya Litinin ministan tsaron Isra'ila ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ke da ƙungiyar Hamas, amma ya kawar da batun tsagaita wuta. A wani taron manema labarai jiya Litinin, Yoav Gallant ya ce za a kawo ƙarshen yaƙin da sojin Isra'ila suke a kudancin Gaza nan ba da jimawa ba. Ya ce a baya bayan nan sojoji suka kawo ƙarshen hare-haren da suke kaiwa a ƙasa arewacin Gaza. Gallant ya ce Isra'ila ba za ta iya daina kai hare-hare a zirin Gaza ba saboda Hamas ba za ta amince ta sake sakin wasu mutanen da aka garkuwa da su ba, ba tare da matsin lambar soja ba. Kalaman Gallant na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar Hamas ta sanar da mutuwar biyu daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su a harin da ta kai a watan Oktoba. A cikin wani faifan bidiyo da ƙungiyar Hamas ta fitar ranar Litinin, ƙungiyar ta nuna gawarwakin mutane biyu da ta ce na daga cikin waɗanda ta yi garkuwa da su. A cikin wata sanarwa ta fitar ɗauke da hoton bidiyo, Hamas ta ce sojojin Isra'ila ne suka kashe mutanen. Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya musanta cewa sojojin Isra'ila ne suka haddasa mutuwar. 'Yan tawayen Houthi sun harba makami mai linzami kan wani jirgin ruwa mallakar Amurka jiya Litinin a kusa da gabar ruwan Yaman a mashigin tekun Aden. Harin na ranar Litinin kan jirgin Gibraltar Eagle ya zo ne ƙasa da kwana guda bayan da 'yan tawayen Houthi na Yaman suka harba makami mai linzami kan wani jirgin ruwa na Amurka a tekun Bahar Maliya. Daga baya mayaƙan Houthi sun yi ikirarin kai hari wanda ya ƙara dagula al'amura a yankin bayan harin da Amurka ta kai akan 'yan tawayen. Hare-haren ƙungiyar 'yan tawayen sun harzuka jiragen ruwa na duniya a daidai lokacin da yaƙin Isra'ila da Hamas ke ci gaba, yayin da suke kai hare-hare kan muhimman hanyar shigar da makamashi daga Gabas ta Tsakiya zuwa Asiya da kuma jigilar kayayyaki zuwa mashigin Suez zuwa Turai. Donald Trump shine wanda ake hasashen zai lashe zaɓen fidda ɗan takara a jihar Iowa a daren jiya Litinin bisa sakamakon farko a zaɓen farko a yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka na shekarar 2024. Har yanzu ba a san iyakar tazarar nasararsa ba, yayin da Jeff Kuman, shugaban jam'iyyar Republican na Iowa, ya faɗa wa The Des Moines Register a ranar Litinin cewa watakila zai iya kaiwa tsakar dare kafin a samu shigo bayanan kowane yanki. Magoya bayan tsohon shugaban sun jure wa yanayin sanyi mai tsanani da barazana ga rayuwa domin shiga cikin tarukan da Trump ya a makarantu da coci-coci da cibiyoyin al'umma a faɗin jihar.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. 'Yan bindiga na ƙara tsananta yin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a yankunan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya.
A makon da ya gabata, 'yan bindigar sun sace wasu mutane da yawa a garin Kau da ke karamar hukumar Bwari, ciki har da ɗan garin mai garin da amaryarsa. Wasu da suka shaida lamarin sun bayyana abin da ya faru. Wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A dai makon da ya gabata ne wasu gungun 'yan bindiga daɗi suka mamaye garin Kau da ke yankin karamar hukumar Bwari a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda suka yi awon gaba da wasu mutane masu yawan gaske da wasu alkaluma ke cewar sun hawar mutum 20. A cikin dai waɗanda aka sace ɗin hadda ɗan mai garin wanda sabon ango ne shi da amaryarsa, da wani mutum da iyalansa suka kai guda 10, a ciki hadda 'ya'yansa na cikin sa guda biyar da kuma matansa, wanda a halin yanzu suke neman naira miliyan 20 a matsayin kuɗin fansa. Kafin duka wannan kuma, 'yan bindigar sun kuma yi awon gaba da wani mutum mai suna Alhaji Mansur da yaransa guda shida, dukkaninsu mata, suka kuma bindige ɗaya daga cikin 'yan matan. Kafin wannan kuma sun bindige ɗaya daga cikin 'yan uwansa da suka kawo ɗauki tare da 'yan sanda, inda daga bisani su ma suka sako shi Alhaji Mansur ɗin, suka ce ya je ya nema musu naira miliyan 60 a matsayin kuɗin fansa. Na yi tattaki zuwa wannan yanki inda na gana da dukkanin iyalan ɓangarorin guda biyu, amma duk ƙoƙarin da na yi sun kisce da ni uffan, domin na same su a rikice, suna cikin wani irin yanayi na kaduwa. Wannan wani gano ne a wannan yanki da bai mu ambaci sunan shi saboda matakai irin na tsaro.
Eh, mutanen da aka kama aka kashe iyalin ba ma ɗaya ba ne, biyu aka kashe. Saboda da dare ne ya ji motsin mutane a gidan shi, Allah ya taimaka har ya samu matan shi ta kira kanin shi, kanin shi ya je report wajen 'yan sanda, 'yan sanda suka kama hanya da kanin nashi za su je rescue wa'ancan. To a hanyar tafiyan su kenan, bayan sun kusa da gidan sai suka fara jin halbi. A take aka kashe kanin, aka hayi halbi police guda biyu, aka sako baban, aka ce zai nemi, wai an ce ya nemi miliyan 60 da zai je an shi yaran shi. To cikin yaran ne sai aka ji halbe mai guda, kuma aka tura shi je ɗauki gawa.
To ba wannan kuma sai wanda ya faru na garin Kau ko shi ma duk a
Eh, na Kawu shi ma haka, similar case ne. Shi ma cikin wanda aka kama an saki wasu daga cikinsu cewa su zo su nemi kuɗi, ina ji da ya kai naira miliyan 20 ko kuma fiye da haka, da su ma su karɓi 'ya'yansu. Su mutanen suna gari amma 'ya'yansu da sauran jama'a suna daji.
Wannan ita ma wata mazauniyar yankin ne kewa Muryar Amurka ƙarin bayani akan abin da ya faru.
Kidnappers ɗin sun shigo gidan, sun ɗau da babansu da yara shida. Dama su yaran guda biyar ne, amma akwai wani cousin ɗinsu da ta zo hutu a wajen su, da ita ne suka zama yara shida. So ran Juma'a aka yi releasing ɗin babansu. Ran Juma'a aka yi releasing ɗin babansu, aka ce ya je ya nemo kuɗi, ya je ya nemo ransom ɗin da za su biya ma yaran. So suka ce wai suna son miliyan 10 per head. So tunda su yaran guda shida ne, shine suka ce wai su suna son miliyan 60, kuma sun ba da deadline zuwa Friday ɗin nan mai zuwa.
A dai kan wannan batu, hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana iya kokarinta domin kuɓutar da dukkanin waɗanda abin ya shafa. Kakakin 'yan sandan Najeriya ACP Muyiwa Adejobi, a wata sanarwa da ya aiko mana, ya ce saboda sarƙaƙƙiyar wannan lamari dole ne a bishi a sannu kuma a yi taka tsantsan. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Madalla a gaida Hassan Maina Kaina. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Jiya Litinin hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Tanzania ta sanar da cewa ƙasar ta janye amincewa ta na barin jiragen Kenya Airways yin zirga-zirga tsakanin Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, da Dar es Salaam, cibiyar kasuwancin Tanzania. Tanzania ta ce ta ɗauki wannan mataki ne a matsayin ramuwar gayya kan tawaye haƙƙin da Kenya ta yi wa jirgin saman Air Tanzania don gudanar da jigilar kayayyaki tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa ta fitar, hukumar kula da sufurin jiragen sama na Tanzania ta ce ta yanke shawarar soke amincewar da aka ba Kenya Airways na yin jigilar fasinja tsakanin Nairobi da Dar es Salaam, wanda zai fara aiki daga ranar 22 ga wannan wata na Janairun shekarar 2024. Hukumar ta ce matakin da Kenya ta ɗauka na ƙin amincewa da buƙatar Air Tanzania na jigilar kayayyaki ya saba yarjejeniyar fahimtar juna ta 2016 tsakanin ƙasashen biyu kan harkokin sufurin jiragen sama.
Ƙasar China za ta nuna bajinta a yau Talata, inda wata babbar tawaga ta Firaministan ƙasar China Li Qiang ya jagoranta wajen taron shekara-shekara na manyan ƙasashen duniya a birnin Davos, duk da yaƙin da ake yi a Ukraine da Gaza. Shi ma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai halarci taron tattalin arzikin na duniya da kansa a karan farko tun bayan da Rasha ta fara mamaye ƙasar a shekarar 2022. Yana fatan ƙara samun taimako yayin da rikicin ke gidab da cika shekaru 2. Kyiv da yana ci gaba da fafata, wato fafutuka don ganin cewa tallafin kuɗi bai tsaya ba ga ƙasar Ukraine a lokacin yaƙi mafi girma a nahiyar Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu, yayin da hankalin duniya ya karkata ga yankin Gabas ta Tsakiya sakamakon fargabar barkewar rikici a Gaza.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A ɓangaren rahotanni na musamman da muke kawo muku yayin da sashen Hausa na Muryar Amurka zai cika shekaru 45 da kafuwa ranar 21 ga wannan watan na Janairu. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya yi hira da tsohon shugaban Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ya bayyana irin rawar da gidan rediyon ke takawa a rayuwar al'umma.
Kuna ayyuka da yawa da jama'a ƙasa inda duk ake Hausa a Afirka, ba Najeriya kaɗai ba, ina jin kowa na sauraren ku, kuma abubuwan da kuke sawa suna da kyau ƙwarai da gaske. Ina muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya sa ku ci gaba da faɗakar da jama'an duniyan nan baki ɗaya. Allah kuma ya albarka.
To kana da wani sako na musamman ko ga ma'aikatan ma misali?
Kuna ƙoƙari wurin ilmantar da mutane da faɗakar da kawunan mutane ga ake abu tafiye-tafiye na ayyuka, yadda abubuwa ke tafiya ga duniya. In kun ci gaba da haka, falillahi alhamdu, za su taimaki jama'a ƙwarai da gaske.
Menene wanda kake riƙewa ko kuma kake tunawa ba za ka manta da sashen Hausa na Muryar Amurka?
Akwai program ɗinku, menene sunan shi? Bayan an gama labarun duniya haka nan da sauransu, Tsaka Mai Wuya. Ina sha'awar wannan program ɗin ƙwarai da gaske, kuma tana ilmantar da mutane, kana kuma samun opinion na mutane, shine kyan abin nan.
Ranka ɗe, muka dawo ga al'umma, me kuma babban saƙon ka musamman 'yan Najeriya?
Wani musamman ga 'yan Najeriya, an shiga sabuwar shekara, bayan ina muku fatan alheri na wannan sabuwar shekara, a yi ƙoƙari tun da Voice of America ta ba ku hali, ku yi amfani da shi, ku faɗakar da ƙasa, ku faɗakar da gwamnati ga abubuwa. Tun da ta ba ku dama, kuna iya faɗan duk abin da ya kamata wanda kuke zaton in an yi haka zai taimaki ƙasar nan ko zai taimaki al'umman ƙasar nan. So damar da ita Voice of America ta ba al'umma, al'umma ina fata za su yi amfani da wannan dama.
Tsohon shugaban Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida kenan a hirarsa da Mustapha Nasiru Batsari. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Lallai hakikanin gaskiya, da yawa daga cikin magoya bayar jam'iyyarmu suna cikin wani irin yanayi na tashin hankali, yanayi na rashin jin daɗi, saboda ganin cewa an yi tsammanin nasara a wannan kotu, amma gurare da yawa abun ya zo saɓanin yadda aka yi tunani.
Tun ranar nake faɗa, kuma duk wanda na same shi in har zai tambaye ni meye matsayin shari'an Kano, na kan ce a abin da ya faru bisa doka da hankali da abin da ya wakana, na tabbatar za a mayar wa Abba gida gida.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Mutane musamman na Najeriya suna bayyana ra'ayoyi masu saɓawa juna dangane da hukunce-hukuncen da babbar kotun koli ta yanke kan shari'o'i na jihohi takwas masu kalubalantar zaɓen gwamna da aka yi a watan Maris na shekarar da ta gabata.
Wannan jihohi guda takwas da aka yanke hukunci a kansu sun hada da Lagos da Kano da Zamfara da Ebonyi da Plateau da Abia da Cross River da kuma jihar Bauchin Yakubu. A taƙaice, hukunci ya nuna cewa da APC da PDP kowace ta samu kujeru guda uku na gwamna ta riƙe su gam, yayin da jam'iyyar Labour Party da NNPP kowace ta samu kujera ɗaya ta gwamna ta kama ta riƙe. Daga cikin hukunce-hukuncen da aka yanke, ba wanda suka janyo hankali kuma suka janyo maganganu kamar na Kano, inda aka tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, da kuma tabbatar da zaɓen Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara a lemar jam'iyyar PDP, tare da tabbatar da Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP a jihar Plateau. Shi ma Bala Muhammad an tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Bauchi a lemar jam'iyyar PDP. Haka zalika Alex Otti na jam'iyyar Labour shi ma ya riƙe tasa kujera a can jihar Abia. Su ma gwamnonin APC, kamar yadda muka faɗa, da yawansu sun yi nasara a wannan zama da aka yi na ranar Juma'a ɗin nan. Mutane kamar irin su Babajide Sanwo, gwamnan Lagos, da Francis Nwifuru na APC na jihar Ebonyi, da Bassey Otu, shi ma gwamnan jihar Cross River, shi ma na APC ne, dukansu sun riƙe kujerunsu. Me ra'ayin mutane game da wannan?
Sunana Aminu Yakubu Madaucin Bakori, dan jam'iyyar APC. Zaɓuɓɓuka dai an yi su kuma kotu ta yanke hukunci. So duk wani abu da zai biyo baya ra'ayi ne na kowa. Kotu ta yanke hukunci, ta ba waɗanda ta ba. A yadda abubuwan nan suka taho yau, da a ce a zaɓuɓɓukan nan an ba jam'iyyar mu ne ta APC, da aka fara jin surutai na cewa demokradiyya na cikin haɗari. To amma da yake an ba jam'iyyoyin da aka ba, ba wani abin da za mu ce sai dai mai masu fatan alheri. Burin mu a nan shine duk kowa za a ajiye siyasa, a zo a yi ayyuka na ci gaban ƙasa, na ci gaban jama'a.
Sunana Sale Bakuro da garin Maturu. Hausawa dai suka ce wai shari'a saɓanin hankali, musamman ma idan aka yi misali da hukuncin da aka yanke a jihar Kano. Ni a nawa ganin ma cewa za ba jam'iyyar APC nasara, amma kuma sai ta zamanto hakan bai samu ba. Kuma wannan yanke hukunci da aka yi shi zai sa a samu sahihin dimokuraɗiyya a ƙasa ta Najeriya. Kuma wannan ya kamata ya zama izina ga musamman 'yan siyasa da ake amfani da ƙarfi da rashin bin ka'ida ta wajen zaɓen fitar da gwani da kuma dangwala ƙuri'un kansa. To wannan dai abin da za mu ce shine sai a rungumi kaddara tun daga kotun koli aka yanke wannan shari'ar, daga ita kuma babu wata kotu da za a sake zuwa, sai a haɗu a haɗa kai a yi wa al'ummar ƙasar aiki tukuru kafin kuma Allah ya nuna mana shekara ta 2027, ga mai rabo kuma zai ga shi ma ya samu.
Haka ne, to mun ji ra'ayin waɗannan, to amma me lauyoyi suke faɗa ko kuma suke hanga game da yadda aka gudanar da wannan shari'o'i din? Wannan shine abin da wakilinmu na Abuja, Nasiru Adamu El-Hikaya, ya nemi ya sani. Saboda haka ya fita ya gayyato lauyoyi guda biyu, ɗaya ɗan ɓangaren APC, ɗayan kuma na PDP ne, domin su haskaka mana wannan lamari.
Muna tare da lauyoyi guda biyu, Barista Tahiru Abdulhamid, wanda yake lauya ne na gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad, sai kuma Barista Yusuf Sallo mutum biyu, wanda yake dan jam'iyyar APC ne mai mulki a Najeriya daga jihar Taraba. Farko bari mu fara da Barista Tahiru Abdulhamid. Barista Tahiru Abdulhamid, faɗa mana menene za ku ce kan sakamakon shari'ar da aka yanke a kotun koli yanzu?
Generally dai an kamanta gaskiya zahiri.
Yi mana sharhi, ya kuka ji? Da an yi tunanin cewa akwai zargin da ake yi gwamnati na neman murɗe 'yan adawa ne wajen wannan shari'ar. In an duba abin da ya faru a wasu jihohin, daga kotun sauraron karar zaɓe zuwa kotun ɗaukaka ƙara, sai aka ji tsoron cewa ba mamaki har ma gwamnatin Najeriya na neman mai da ƙasar bin jam'iyya ɗaya ne.
Ito, akwai maganganu irin waɗannan da yawa, amma zahirin abin da mutum zai lura shine wannan kotu dai ita ce kotun koli na ƙarshe, wanda kuma shine duk wani adalci inda ake sa ran ƙarshen ta kenan za a kamanta dole. Ko da gwamnati tana da ra'ayi, ana ganin wannan kotun dai ita ma da yake tana daga cikin kaman arm of government ne, ita ma mai zaman kanta. Ba zai yiwu a ce kawai sai abin da gwamnatin tarayya take so ne kawai za ta yi mata ba. Tana iya ƙoƙarinta ta tabbatar da adalci, saboda Ita ma kotu ne wanda take lura da al'umma, tana kuma yin abubuwan da hankali zai kama. Domin idan suka bar wannan matsayinsu na tabbatar da adalci din, to abubuwa za su taɓarɓare a ƙasa fa da yawa. Lokacin da mutane za su fahimci cewa ba kamanta gaskiyan ake yi ba, to kowa fa zai koma ne ya ce zai ɗauki doka a hannunsa.
Amma wannan barista Ɗahiru Abdulhamid, ya kai ga har kamar a wasu jihohin har zanga-zanga ma aka yi, har kai ga wasu manyan malamai ma sun yi kira ga kotun kolin ta yi adalci, wanda ya nuna inda yau a ce kamar irin jihar Bauchi ba ku samu nasara ba, za ku ce kotun wata an kutsa ba a yi abin da ya dace ba.
To gaskiya ba haka ba ne, ba kawai don kai baka samu nasara ba kawai sai ka fito ka ce wai ba a yi abin da ya dace ba. Kamata ya yi kai ma ka yi wa kanka adalci, shin menene ya faru kuma me aka aiwatar? Amma kai baka san me ya faru ba, baka san me aka aiwatar ba. Kai dai kawai damuwanka a ce kawai ka yi nasara. In ka yi nasara an yi adalci, in baka yi nasara ba ba yi adalci ba. Yanzu bari maka misali, ni kamar shari'ar mu na Bauchi, wallahi babu wani abu ma da ya taba ta da hankali akan cewa wai ko akwai wani yunkurin da za a ƙwace mana wannan kujera. Babu wani abu ma ni a wajena mai kama da haka, saboda kwata-kwata a cikin abin da ake korafi a kai babu wani kwakwaran abin da ma in ana so a ce za a yi wani abu in za a iya dogara da shi har a ce za a yi wani abin da bai dace ba.
Barista Yusuf Sallo mutum biyu, an ce kamar ku 'yan APC sun ji tsoro ne cewa za a iya samun fitina, shi yasa kuka bar jihohin adawan nan ba a ƙwace su. Me za ka ce kan wannan?
Ato, lalle hakikanin gaskiya da yawa daga cikin magoya bayar jam'iyyar mu suna cikin wani irin yanayi na tashin hankali, yanayi na rashin jin daɗi, saboda ganin cewa an yi tsammanin nasara a wannan kotu, amma gurare da yawa abun ya zo saɓanin yadda aka yi tunani. Amma wannan ba shi ke nuna cewa kuma gwamnati tana da hannu ko ta shirya wata manaƙisa ko wani abu mai kama da wannan ba. Duk wanda ya san yadda ake tafe da mulki a Najeriya kuma ya san tsarin dokan Najeriya, ya san cewa dokar ƙasa ta raba ayyukan wa'annan ɓangarorruka guda uku da ake da shi na gwamnati: zartarwa, da kuma ɓangaren wato shari'a, da kuma ɓangare na masu yin dokoki kenan. So za a ga cewa dokan ta yi bayani dalla-dalla. Abu ne wanda mutane da yawa ba su da fahimtar me dokan Najeriya take kunshe da shi. Sashi na 4, sashi na 5, sashi na 6, kowane ɗaya daga cikin wannan sashin ya yi bayani akan kowane ɓangare na gwamnati, me ya kamata su yi iya ƙarfin da doka ta ba su. A don haka duk mutumin da ya fahimci wannan baya buƙata ya hararo cewa wai gwamnatin APC misali za ta iya yin wani tasiri ko za ta iya shiga ta dagula lissafin shari'a ta yanda abin zai zo ya ba su nasara a ƙarshe. Duk wanda yake da tunani mai kyau kuma yake da fahimtar abin da doka ƙasa ta faɗa ba zai saka wannan a cikin ransa ba. So amma
Barista Yusuf Sallo mutum biyu, kafin kai nisa, a ɗazu ka ce akwai jihohin da ko kuma akwai inda ya kamata da kun yi tunanin ya kamata da kun samu nasara. Yi mana misali, kamar wace jiha kake magana?
To misali kamar jihar Kano da ake ta rikici, ake ta tattaunawa a kanta. Kaga ai alamu ya nuna mun je kotun farko an ba mu hukunci, mun je kotu na biyu, wato kotun ɗaukaka ƙara, nan ma mun yi nasara. So a tunaninmu shine kotun koli za ta yi amfani da hujjojin da aka gabatar a ƙaramar kotu na tribunal da kuma kotu na ɗaukaka ƙara su ɗora a kan wannan, bisa al'adan kotun koli kamar yadda ta saba. Duk lokacin da aka zartar da abu a kotuna na ƙasa da ita, sau da yawa za ka ga cewa takan zo ne ta duba kawai ta aiwatar, ba tare da ta wato ta yi reverse koko ta janye wannan hukunci da aka ba na farko ba. Duk da cewa hakan bai hana ta duba kuma ta ga cewa in akwai bukatan a janye hukuncin da aka bayar na farko. Amma dai hakikanin gaskiya ya zo mana da ainihin wato bazata. Kuma kamar yadda na faɗa, wato akwai wasu abubuwa da zaka iya dubawa ka ga cewa eh lallai lauyoyinmu da suka tsaya tun daga farko har aka je ga wato kotun koli sun yi ƙoƙari, sun yi abin bajinta, kuma sun yi abin ayaba. Duk da cewa wannan bai hana a gano wani abu ɗaya biyu haka wanda za a iya cewa inda a ce an yi su.
Wala Allah da ba a kai da labarin ba haka yake ba misali a yau.
Eh, Barista Yusuf Lau, kafin ka je nan bari mu dawo wajen Dahiru Abdulhamid. Barista Dahiru Abdulhamid, gashi nan shi Yusuf Sallau mutum biyu ya ce sun so da sun lashe Kano, a gaban ka aka yanke hukuncin nan na Kano. Me za ka ce kan yadda aka yi shari'ar jihar Kano?
To gaskiya shi dai ni a wajena yana faɗa ne, idan har za a ji gaskiya ɗin kamar yadda yake faɗa. Bilhakika lokacin da aka yi shari'an Kano ina nan a kotu, sai da aka yi na Kano kamin aka yi na Bauchi. Ni dai ba ɗan Kano ba ne, kuma ban taɓa bibiyan shari'ansu ba. Tun daga tribunal har Court of Appeal ban bi shari'ansu ba, sai da aka zo Supreme Court suka haɗu da na Bauchi. A wannan dalili ya sa na saurare su. Ranar da na saurari shari'an Kano, tun kamin a yi na Bauchi shi aka fara yi. Tun ranar ni na yanke hukunci a matsayina na lauya wanda na san doka, na san cewa za a ƙwace wannan kujera ko kuma za a mayar wa shi Abba Gida Gida da kujerarsa. Kuma na faɗa wa kowa tun ranar nake faɗa, kuma duk wanda na same shi in har zai tambaye ni meye matsayin shari'an Kano, na kan ce a abin da ya faru bisa doka da hankali da abin da ya wakana, na tabbatar za a mayar wa Abba Gida Gida.
Yi mana bayanin menene ka lura da shi yasa ka tsaya wa kan wannan.
Tuma da to wannan shine shimfiɗar wannan tattaunawa game da shari'o'in da kotun kolin Najeriya ta yanke dangane da shari'o'in gwamnonin jihohi daban-daban a Najeriya. In Allah ya kammala na wace za mu zo mu ci gaba mu ji me yasa aka ɗaga ko kuma aka ɗaukaka shari'a Abba Gida Gida har sau 9 kafin kotun koli ta zo ta yanke wannan hukuncin. Yanzu nan za mu ja aya kuma mu yi godiya ga su bakin namu, Barista Dahiru Abdulhamid da kuma Barista Yusuf Sallau, sannan musamman da shi wakilin namu Nasiru Adamu El-Hikaya. A madadin su ne Ali Mustapha Sokoto a Washington. Ku huta lafiya.
To madalla, a gaida Aliyu Mustapha Sokoto, yanzu kuma ga wannan saƙon.
Lalle hakika shekara kwana ce.
A ranar 21 ga watan Janairun shekara ta 2024, sashen Hausa na Muryar Amurka ke cika shekaru 45 da kafuwa.
Shekaru 45.
Eh, shekaru 45 kenan da sashen Hausa na Muryar Amurka ya kwashe yana watso muku shirye-shirye daga birnin Washington DC.
Kamar kullum, wannan karon ma mun yi sauye-sauye a tsarin shirye-shiryenmu domin daidacewa da zamani da kuma biyan bukatun ku masu saurare.
Mun fito da wasu sabbin shirye-shirye na rediyo da suka hada da Daga Ƙawayenmu,
Zamantakewa da Allah Ɗaya Gari Bamban.
Da kuma Dandalin 'Yan Jarida.
Lokutan muna nan ba su canja ba.
Haka ma mitocin da ake kama mu ma ba su sauya ba.
Zamani riga a ɓangaren talabijin ma mun yi muku kyakkyawan tanadi tare da ƙirƙiro sabon shirin nishaɗi na Dardumar VOA.
Haka kuma a gefen sadarwa ta zamani za ku ga sauyi a dukkan shafukanmu na intanet tare da sabbin shafuka na duniya Amurka da tafiya mabuɗin ilimi, har ma da ingantaccen shirin na na ji na gani da ke kawo muku faruwar al'amura kai tsaye a duk faɗin duniya.
Sashen Hausa na Muryar Amurka, majiya kwakwara ta yada labarai da rahotanni.
Ku kasance tare da mu a ko da yaushe domin biyan bukatunku shine muradinmu.
Shirye-shiryen ku ga su cikin ma'ana da tsari.
To madalla, yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To a taƙaice, an ji cewa jiya Litinin ministan tsaron Isra'ila ya ce nan ba da jima ba za a ka ƙarshen yaƙin da Isra'ila ke da ƙungiyar Hamas, amma ya kawar da batun tsagaita buɗe wuta. 'Yan tawayen Hutu sun harba makami mai linzami kan wani jirgin ruwan mallakar Amurka jiya Litinin a kusa da gaɓar ruwan Yemen a mashigin tekun Aden. Hawa kuma an ji cewa Donald Trump shine wanda ake hasashen zai lashe zaɓen fidda ɗan takara a jihar Iowa a daren jiya Litinin bisa sakamakon farko.
To ma sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci, sai kuma an jima da hantsi idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya taya na gabatar da shirin da Dadi Balawaye wanda ya haɗa shirin da ba da umarni da ma injiniyan mu Kevin, ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.